Da farko dai muna so mu yi amfani da wannan dama mu gode wa Allah, mu gode wa mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, mu gode wa mai girma kwamishinan ƙasa da Safiyu Abdul Jabbar Umar Garko, inda ya tsaya ya riƙe amanan mai girma gwamna, ya riƙe amana al'ummar jihar Kano, yake aiki tsakaninsa da Allah. Wannan abun mu yaba masa ne, mu gode masa. Wannan shine yake nuna ka nemi ɗan asali mai kishi, mai mutunci, mai daraja, ka ba shi mukamin da zai riƙe ya taimaka wa al'umma. Shine abin farin ciki, abin jin daɗi. Amma kash, sai muka yi rashin sa'a, muka samu wasu munafukai maciya amana wanda ba sa so Kano ta gyaru, wanda ba sa so a daina awon igiya a jihar Kano, wanda ba sa so a daina sace-sacen fulotai, wanda ba sa so a daina haɗa kai da su ana cin amana al'umma, ana cin amanar ƙasa. Wannan abin baƙin ciki ne, abin takaici, abin mu nuna cewa ba ma jin daɗin 'yan uwanmu, musamman wasu da ciki masu magana a kafafen yada labarai, wanda ba wai zuwa suke don su kare martaba, kima, mutunci nasu da ahalinsu da iyalinsu ba. Suna yin magana ne don abin da za su samu. Domin ko a wannan sati da ya fita, Musa Ilyas ya fito ya gaya duniya shi ɓarawo ne, ya saci agwagwa, ya saci kaza, kuma akwai shugabanninsu ko kuma shugabanninsu ko yayyansu da suke gidajensu, su kuma tumakai suke sata. To kaga sai mu ce wannan abin takaici ne. Da bakinka ka gaya wa duniya ka ce kai ɓarawon agwagwa ne, kai ɓarawon kaza ne, kuma kai ɓarawon fulotai ne. Dan duniya ta gani ta ji abin da kake faɗe, burtali, fulotai, har ka faɗi ma wa'ansu da kuka haɗa kai tare da su kuka yi sace-sacen a tsohuwar gwamnati. Duk da dai shugabanninku, musamman tsohuwar gwamnati da ta shige, ta yi shuhura wajen sata fili, wajen sata kuɗin 'yan fansho, sata kuɗin ma'aikata, rashin tarbiyya, rashin ɗa'a, rashin mutunta doka. Wannan abin rashin jin daɗi ne. Mun zo mun samu mutum mai kishi, mai daraja, mai mutunci, wanda ya yarda da cewa amana al'umma da amanar da aka ɗora mata ita shi ya kamata ya sauke. Haka ka zo ka faɗa ka ce an yi zanga-zanga ta tsadar rayuwa, mai girma gwamna saboda imaninsa, saboda tausayinsa ya kafa kwamiti, amma ba a kama kowa ba. Musa, ai ku ne 'yan zanga-zanga. Duk iskancin da aka yi a wannan zanga-zangan an zarge ku, ku ne da haɗin bakinku da haɗin gwiwarku. An faɗa akwai wasu daga cikin jami'an kuma da suka ce adadin kuɗin da aka baku kuka haɗa wannan iskancin har da kai a ciki. Shine zaka zo kai na gaya gwamna in an kama ka an kai ka ina za a kai ka? Gwamnatin tarayya je take kama mutane. In an ɗauke ka an kama ka gurin su za a kai ka. Ku kuma ba ku da gaskiya. In an je ba lallai a yi maka hukuncin da ya dace ba. Billahi lazi la ilaha illa huwa, da gwamnatin Kano ce za ta hukunta wa'anda suka yi wannan harkar zanga-zanga, wallahi da yanzu kana komar jami'an tsaro an kama ka an danƙe ka. Saboda wannan shi yake nuna cewa duk wani iskanci da ake da a Kano da haɗin bakin ku da sanin ku kuma kuke sawa. Yanzu ka duba wannan guri da aka je, Jami'ar Bayero ta ce gurinta ne, ita ta sa a tashi mutanen nan a rushe guraren nan. Amma saboda ba ka da mutunci, ba ka da kunya, wai ka tafi kake cewa wai gwamnan Kano ne ya sa aka yi, gwamna bai musu jaje ba. Kai yanzu jajen kai musu ba murna kake dariya ba, saboda ahalinku ne barayin filaye wasu, kai ma kana cikin barayin, kuma sannan ka zo kana gani mana rashin mutunci, ka ne mana rashin kunya. To bari in gaya maka, kwamishinan ƙasa da Safiyu ya fi ƙarfin kai masa rashin kunya ko kai masa rashin mutunci ko iskancin da ka saba kake yi kai masa. Gwamnan Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf wallahi ya shige duk wa'annan shakiyanci da fatsara da lalata da kuke yi. Idan ka zagi Ganduje, Ganduje ya ɗauke ka ya baka mukami, ka je kana cewa yana bacci yana murshari, tashi ɗan gwaggo, kuma saboda rashin mutunci ya ɗauki mukami ya baka, kuma yanzu ka ce kai ne na Ganduje, kana gaba da Murtala Sule Garo ba ka san sa, yanzu ka tafi gurin Barau. Wannan rashin mutunci da rashin kunyar ku ta siyasa ba abin da za mu ƙyale ba ne. In kuna ganin za ku yi mana iskanci mu ƙyale ku, to mun daina ƙyale duk wani ɗan iska da zai zagi wannan gwamnatin ko i gaya gwamnatin magana ko i mata lalata. Mun daina raga muku. Duk wanda ya ce yanzu ba gwamnan Kano ne aka yi maganar tumakai ba, Aka zo aka ce zamanin annabawa ma sun yi kiwo, wani tsinanne yake zuwa yake cewa wani mai girma gwamna ya tsine musu, ya tsine muku, Allah ya tsine muku albarka, ni ma na tsine muku. Yaya za ka zo don rashin mutunci da rashin kunya kai Jafar Sani Bello ka rinka cewa wai gwamna ya gaya maka magana? Kai waye kai din banza da gwamna ba zai gaya maka magana ba, har ka zo kana sake maimaita wa gwamna magana? To iskancin ku ya ishe mu. Muna jin kunya ku, kuna ganin kamar wai kun fi ƙarfin mu ne ko muna tsoron ku. Ba wani dan iska da ya isa ya ƙara zagin gwamna don ubansa mai ƙyale shi. In kuna ganin za ku zagi gwamna, gwamna ya haifi 'ya'ya, gwamna ya haifi tsayayyu jajirtattu. Muna kishi irinmu, irin su Mustapha Muhammad Tinubu. Saboda haka muna so su wa'annan mutanen mu gaya musu wannan duk abin da ya faru ga maganar jami'ar Bayero da ta zo tana buƙatar gurinta, ta ba hanya ta lumana, hanya ta shari'a, hanya ta doka da tsari, take neman hakkinta ta kwata. Yanzu mai girma gwamna abubuwan da ya faɗa da duk abubuwan da kwamishinonin masu albarka suka faɗa, duk wanda ike ganin yana da hakki ko ina da takardar gurin ya kawo a bi masa haƙƙinsa. Duk wanda ya ci haƙƙin ɗan Kano, mai girma gwamna ba zai bari ba, mai girma kwamishinan ƙasa da Safiyo ba zai bari ba, haka mu ma ƙungiyar mu ta dattawan Arewa ba za ta bari ba. Amma akwai masu sayar da fulotai na gaskiya, masu girma, masu mutunci, masu kima, amma wani ba zai zo ifakaice da barayin agwagi, barayin fulotai, wa'anda da bakinsu suke faɗe sun sace labubbuka, kuma sun faɗi su da wa'anda suka sace, shugabanninsu kuma sun saci dala, kowa ya gani. Sun zo sun rinka salwantar da dukiyar Kano, sun ɗauka suna cewa nasu ne. To wannan ma muna ganin wannan abin da ya faru, Musa, da haɗin bakinka, saboda kai ne ka fara fitowa ka ce gashi nan an yi zanga-zanga, a ba su kuɗi, a ba su gidaje. Wannan abubuwan da ake yi ai ba daidai ba ne irin abin da kuke yi. Amma tun da gwamna ya haifi 'ya'ya, kuma ya haifi jajirtattu, ya haifi wanda za su iya tare faɗa ko a gaban uwar waye, to muna gaya muku don uban uwar wanda zai zagi gwamna, idan ya zage shi za mu rama masa. Musamman kai Jafar Sani Bello da kake cewa kai ba da kai ba, to da kai ake. Tun da ka ɗauki rigar kasa, ai zagi aka yi a kasuwa, kuma ba a ce da wani ake ba, amma tun da ka ce da kai ake, to da kai ake. Idan da abin da za ka yi ka fasa, Allah ya tsine maka albarka, ni ma na tsine maka. Kuma ina so in gaya wa kai Garba Kore, kai Garba Kore, ina so in gaya maka, kai fa da bakinka kace kai fasiki ne kai. Kai ka zo duniya kana da iyali, kana da mata, kana da 'ya'ya, kana da 'yan uwa, kana da sirkai, amma saboda baka da kunya, baka jin kunya Allah, baka jin kunya al'umma, al-iqrar aula mina shuhudi, ka fito kace kayi fasikanci da wata, baka jin kunya. Ashe kai fitsararre ne, kai mara mutunci ne kai. Za ka zo kana faɗa irin wa'annan maganganun kuma a saurara muku, a rinka kallon ku. Fulotan nan da aka yi rabawa aka yi iskanci da su, kai kanka akwai wanda aka baka miliyan wajen 70 da wani abu, dan uwanka da kuka yi hulɗa da shi baka iya bashi ba. Kuma muna so mu gaya maka kai Kore, in kai ba munafiki bane ma kai nan aka zo aka yi magana kake dawowa kake yaban gwamnati, wani lokacin kuma kai ƙalubale. Wannan zancen banza kake faɗe, kuma kai mutumin banza ne saboda irin abubuwan da kake faɗe. Wallahi babu wani wanda bai da tsarki da zai zo duniya ya gaya duniya shi fasiki ne, a sharari ne shi, zindiki ne shi, ba shi da abokai sai a shararai, shugabanninsu ma fasikai ne. Kai ka faɗa da bakinka, in za ka yi hulɗa da su sai ka zama munafiki, sai ka zama maciyin amana, sai ka zama wanda in an yi zance da kai a nan, abin da ka faɗa a nan za ka iya zuwa ka maimaita wanda ba shi ba. To muna gaya muku, in dai tsari ne, tunda kun ce ba ku da kunya, ba ku da mutunci, to a rigar duk da kuka ara kuka sa, wallahi za mu sa irinta. Idan kun mana rashin mutunci, kun mana rashin albarka, tunda muna jin kunya ku, kuna ganin ba kunya ku, ku ba ku da kunya, ba ku da mutunci, ku ba 'yan albarka ba ne, to shikenan mu gwada ɗiban albarkar da mu da ku, a ga wanda zai ji kunya. Wallahi mu da muke da gaskiya, wani ɗan iska a sharari ba zai zo izagi iyayenmu, mutane masu daraja, masu mutunci, wanda suke so a gina ƙasa. Ko a ɗebi kuɗi a baku, shikenan an burge ku. A ɗebi kayan al'umma a mallaka muku, shine abin da kuke so. To mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, ba wani ɗan iska, ba wani mara mutunci, ba wani la'ananne tsinanne da zai ce a ɗauki kayan mutane a bashi, Abba ya ɗauka ya bashi. In bai bashi ba ka gaya masa magana, to ka faɗi maganar don uban uwar wanda ya gaya wa Abba magana, za mu gaya wa uban uwarsa mu ma mu ce ƙarya iki.
Kuma muna gaya muku, don uban uban wanda yake so i zagi gwamnan Kano, i gaya masa magana. Kano ta fi ƙarfinku. Ba 2027 kuke wannan iskancin ba da shari da makirci da iya shege. To Allah ya kai mu, wanda ya fasa Allah ya tsine masa.